Allah.
Shi kin sanar shi zaki zo ne?
Ban gane ba, me kake nufi? Ban san shiga gidan ba ne ko kuma ya ni magana zan gaya shi ba maula na zo yi ba.
A dokar gidan nan sai an sanar da mai gidan Alhaji ake.
To ka je ka ce mishi ni ina son zan shiga gidan, ka gaya mishi haka.
Kai!
Kun yi magana da shi ne?
Kai!
Na uga.
Me yake faruwa ne?
Wai wani ke sai dole ta shigo cikin gidan nan.
Ba ta shigo. Ai dama na san zaki canja ra'ayinki ki zo da kanki. Barka da zuwa. Shigo mu je ciki.
Ba canza ra'ayina ne ba, kuma ba zuwa ne ma'aikata abin da kake son ma'aikata da kai ba. Zuwa yana gargaɗe ka cewa in har kana son kanka da mutunci ka fita daga sabgogina, saboda ni ba 'yar iska ba ce.
Haba malama, in banda abinki wacce mace ce za ta samu karuwa irin wannan ta yi watsi da shi? ₦100,000 fa na sa a kawo miki. Ko da bai kawo miki ba ne?
Kaga malam, ni na yadda mu talakawa ne, amma ina son in gaya maka cewa ko miliyan 100 zaka ba mu ba zan taɓa yadda in ci amanar mijina ba, sannan kuma in saɓa wa Allah na. Kai wani irin mutum ne?
Dan Allah dan Annabi malama ki taimake ni. Wallahi da gaske nake son ki nake. Dan Allah ki taimaka ki bani masauki a cikin zuciyarki ko da na rana guda ne.
Idan ban baka masauki a cikin zuciyata ba, zan baka masauki a wajen 'yan sanda. Kuma wallahi har idan baka daina kula ni ba zan gaya wa mijina, saboda ni mata aure ce kuma zai ɗauki mummunan mataki a kanka.
A juri zuwa rafi.